Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Yau ma Allah ya dawo da mu shirin amsoshin tambayoyinku fita na 38 tare da ni mai gabatarwa Mustapha Muhammad da kuma malaminmu Sheikh Abdulkarim Tahir Azare, wadda Sabiya Boy ko kuma Sabiya CEO Sabiya 15 Online ne zai ɗauki nauyin shirin. Za ku iya kallon mu a page ɗinmu na Sabiya Boy ko Sabiya 15 Online News da handle ɗin Mustapha Muhammad. Malam, muna maka barka da zuwa.
Alhamdulillah.
To, malam, za mu shiga kai tsaye cikin tambayoyinmu.
Na'am.
Tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan malam yana lafiya.
Alhamdulillah.
Malami ne nake jikin gida, jikin gidan da nake aure.
Na'am.
Akwai masallaci a jikin gidan.
Na'am.
Shin zan iya bin su sallah ko kuma nawa zan ringa yi ni kaɗai?
A to dama, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To mai tambaya yana cewa yana da gidansa a kusa da inda masallaci yake.
Tana da.
Ko ta, oh, mace ce?
Macen ta gidan da take aure gidan ta nake
Oh, mace ce ta gina gida kuma da masallaci A gidan.
a cikin gidan.
Eh, za ta iya bin su.
Na'am, shi ce za ta bi sallah ko kuma za ta dinga yin nata?
Za ta iya bin su.
Na'am.
Ƙwarai ma kuwa.
Na'am. To sai mai tambaya na biyu daga Ummul Nur sunanta, ce Allah ya taimaki malam.
Na'am.
Dan Allah malam, mama ta ce ta hake hana ni zuwa masallacin Juma'a. Wai ba dole ba ne mu mata. Ni kuma ina son zuwa saboda gidanmu da masallaci ba nisa kuma akwai gunda mata suke zuwa. Malam, idan mun je babu lada kenan?
Ito akwai matsaloli ne.
Na'am.
Matsalolin shine rayuwa ta canza.
Na'am.
Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake raye, ba ma sai sallar Juma'a kawai ba, kowace sallah ma ana yi tare da mata.
Na'am.
Amma sai Ritina Aisha a ƙarshe tana cewa inda annabi ya san abin da mata suke haddasawa a masallaci da ya hana su zuwa.
Na'am.
A wancan lokacin ma kenan. Kuma mu auna imaninsu da namu a yanzu.
Na'am.
To malam mai Ishimawi ya ce wa yukrahu huduru shabati lil jum'ati.
Na'am. Na'am.
An karhanta zuwan mata masu ƙarfi, ya daga 'yan yara matasa waɗanda suke kamar 'yan shekara 20 zuwa 22 zuwa dai har zuwa 30.
Na'am.
Kaga duk waɗannan ƙarfafa ne ko?
Ƙarfafa ne.
Sai ya ce to makaruhi ne zuwan su sallar Juma'a. Wannan shi ne.
Na'am.
Amma 'yan yara ƙasa da haka, 'yan shekara 13, 14 da abin nan za su iya zuwa su, wannan ba laifi.
Za su iya zuwa. Na'am.
Da kuma tsofin da shekarunsu sun hau. Yawa, duk da dai a Laraba suna cewa likulli saƙiɗin laƙiɗin.
Na'am.
Duk abin da ya faɗi akwai wanda zai iya ɗauka.
Zai ɗauka.
Akwai wanda in ya gani zai wuce, amma wani in ya gani zai ɗauka.
Haka.
Kenan kowace ƙwarya da abokin birminta.
Na'am.
To dai dan tsoron fitina, lalle an hana mata masu jin ƙarfin jikinsu da yarinta su je abin nan masallacin Juma'a.
Sallar Juma'a. Na'am.
Wannan shi ne.
To sai mai tambaya na gaba ya ce a wancan satin na ji amsa da ka bayar cewa ba abin ɗan bida'a sallah. To malam, shi ɗan bida'a ba musulmi ba ne? Na biyu kuma ya ƙara cewa kuma ya la ilaha illallahunsa? Na uku kuma waye ɗan bida'a? Ina son a mar bayani.
To cewar ɗan bidi'a ba musulmi ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah baya karɓar aikin ɗan bidi'a, sallarsa, azuminsa, hajjinsa, umrarsa da shauran aiki na farilla da na nafila. Domin me? Wannan bidi'ar ta sa ya fita daga musulunci kamar yadda ake cirewa gashi daga jikin kwaɓaɓɓen gari.
Na'am.
Saboda haka ne dalili na jin wannan hadisin na ce to ba za a bi ɗan bidi'a sallah ba.
Na'am. Na'am.
Sannan menene abin da yake gaba?
Ya la ilaha illallah.
La ilaha illallah kamar alwalanci.
Na'am.
Yanzu in kai alwala bata bushe ba sai kai tusa, akwai alwala?
Babu.
To kalmar la ilaha illallah mutum yana iya faɗinta kuma ya warware ta.
Na'am.
Kalmar baki tana iya sa mutum ya fita daga musulunci.
Na'am.
Daga lokacin da kake jin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai gama da manzanci ba, to ka danganta annabi da ha'inci, a lokacin mutum ya fita daga kalmar shahadar da ya yi.
Na'am.
Saboda haka abubuwan da ko wata matsala ta ɗan same ka, sai ka tafi wajen malamin duba ya je ya duba ma, kalmar shahadar ka ta ware.
Na'am.
Ko.
Ko ka je wajen boka ya ce yana da aljanu da suke gaya masa magana. Ya san sirrin abin da za su sirrin, sun san sirrin ka, za su gaya maka, za su gaya masa, ya gaya maka abin da za ka bi don warwarewa. Wayannan duk gaba ɗaya kalmar shahada ta ware. Saboda haka abubuwan da suke warewa musulunci suna da yawa. Saboda haka wanda musuluncinsa, kalmar shahadarsa, don haka Annabi ya ce sallu kalfa man qala la ilaha illallah wa sallu ala man qala la ilaha illallah. Ku yi sallah a bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah, sannan ku sallaci wanda yake cewa la ilaha illallah, in ya mutu ku sallace shi. To sai Annabi ya ce man qala la ilaha illallah mukhlisan fi qalbihi da kalar janna. Wanda ya faɗi la ilaha illallah yana tsarkake wannan kalmar la ilaha illallah, yadda ya faɗe ta a bakinsa haka take a zuciyarsa, to lalle wannan ɗan aljanna ne. To wanda kuma saɓanin haka fa, shikenan. Wannan shine dalilin kalmar shahada mutum zai iya faɗanta abin da ba za a bi shi sallah ba. Wannan Allah ya sa mu gane.
Amin ya Allah. Sai mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina so a taya ni da addu'a. Ni dai ina zama a Kano.
Na'am.
A unguwar Rijiyar Lemo.
Na'am.
To kasuwanci ta same ni ina yi a wajen wani mai gidana.
Na'am.
Na fito daga gidan ɗariƙu, amma da na zo shago kullum mai gidanmu yana saka karatukan malaman sunna.
Na'am.
Har ta kai ni ma na ji sunna da karatukansu ya shiga raina.
Na'am.
Kuma gaskiya sunna nake, amma matsalar da nake fama da shi shine a iya kasuwa da waje nake, idan na koma gida bana iya ɗauka wannan sunnonin saboda za a gane na zama ɗan izala. Wa zai yi?
A gyarawa zai yi.
Na'am.
Ai tsoron Allah shine sama da tsoron uwa da uba da sauran ƴan uwa da abokan arziki.
Na'am.
Ka ji tsoron Allah shi yafi a zuciyarka, domin da uwa da uba yadda aka halicce su, kai ma haka Allah ya halicce ka, ba su suka halicce ka ba.
Na'am.
To mahaliccinku da kai da iyayenka sai ya ce ga hanyar da za a bi. Sai suka nuna ba za a bi wannan hanyar ba, sai ka bar su. Su je su bi abin da suke so su bi, amma kai ka bi hanyar Allah da ya nuna maka.
Na'am.
Kuma baya dacewa ga musulmi ya fahimci gaskiya, gaskiya ce, kuma ya ƙi aiki da ita, ya watsar da ita. Don tsoron waɗansu mutane. Yanzu ko da a duniya ɗan adam bai isa ya amfanar da kai a wani ɓangaren rayuwar ba.
Na'am.
Ranar da aka ce baka da lafiya, gatan da zai ma ya sa a kai ka asibiti, ya biya magani ko nawa ne.
Asibiti.
In ma ƙasar waje ne, za a iya ɗaukan ka a kai ka inda damar a yaka.
Na'am.
To amma akwai wanda ya isa ya ɗauki lafiyar cak ya ɗora maka?
Babu.
Wanda yake da iko da ƙarfi da sani da ilimin ɗora jinya ya sauke ta shine Allah. To saboda haka a duniya ma wajen ɓangaren jinya ba za su iya warkar da kai ba, balle kuma in aka je ga ka a gaban Allah, ga mala'iku, za a tambaye ka me ka aikata, ka iya cewa babana na dogara da shi don haka na kasa bin gaskiya?
A'a.
Ka gaya wa Allah mahaifiyata ce nake ganin girman ta, kaga a lokacin mutum ya faɗi tururu, domin ka fi ganin girman mahaifa fiye da girman Allah.
Ya faɗi. Allah.
Don haka Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuṭi'huma. In uwa da uba sun jaka akan wani abin da baka san kansa ba, sai ka yi tarayya da ni, baka da ilimi akan haka, fala tuɗi'uhuma, kar ka bi su. Sai aka ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Amma a rayuwar duniya ka zanna da su da kyautatawa, ko ba sa cewa la ilaha illallah, ba su taɓa faɗatta ba. Kai kuma ga ka rubutun Qur'ani ma kake da hannu.
Na'am.
Ai kaga ƙurewar baiwa kenan a halin rayuwar yanzu ko?
Gaskiya ne.
To baya yiwuwa ka ce ba za ka ba su sutura ba dan ba sa sallah.
Na'am.
Baya yiwuwa ka ce ba za ka ci da su ba dan ba sa sallah. Baya yiwuwa ka ce ba za ka ba su abinci ba dan ba sa sallah.
Na'am.
Wurin zama duk yana kanka, ko da kafirai ne su. Amma kuma addini ba a yarda ka ce ka karkata zuwa ga abin da mahaifanka suke shi za su yi, shi za ka yi, ko da abin ba haka Allah ya ce ba. Saboda haka wannan shine abu ne mai wahala da gaske, amma kuma mai sauƙi ne a wajen wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Allah ka sauƙaƙe mana duk abin da muke ganin mai wahala ne.
Amin ya Rabb. Sai mai tambaya na gaba ya ce malam, wanda ya samu raka'a ɗaya da liman, ya zai rama sauran sallah? Daga Bello Adam Garko.
In mai raka in sallar magariba ce, in ya tashi sai ya sake kawowa raka'a ɗaya Fatiha da sura.
Na'am.
Sai ya haɗa tare da wanda ya samu da liman raka'a ɗayan nan Fatiha ba sura.
Na'am.
Sai ya tahiya a nan. Sai ya miƙe, sai ya sake kawowa Fatiha da sura.
Na'am.
Sai ya zanna ya tahiya ya salama.
Na'am. Shi malam na ji.
In kuma sallar azahar ce, to ita ma ya samu raka'ar ƙarshe To in ya tashi raka'a ta biyu, yadda na yayi a magariban nan, haka zai a azahar ɗin ma, zai kawo Fatiha da sura, ya zanna ya tahiya, ya haɗa da raka'arsa ta farko wanda ya samu da liman.
Na'am. Fatiha da sura. Raka'a.
Sannan in ya miƙe sai ya karanta Fatiha da sura, in ya ruku'u ya sujjada, ya sake yin sujjada ya miƙe, sai ya sake karanta Fatiha ba sura.
Na'am.
In ya ruku'u ya sujjada, sai ya tahiya ya salama.
Na'am.
Shikenan abin da yake kansa.
Na'am.
Haka isha take. Sallar asuba kuwa, ka zo ka sami raka'ar ƙarshe tare da liman, to in ka tashi raka'a ɗaya za ka kawo tare abin da Fatiha da sura, shikenan kai tahiya kai salama.
Na'am. To mallam, ƙasan wannan, wasu suna cewa misali in ka samu raka'a biyu a sallan kamar azahar ko la'asar, sai ka sami biyun ƙarshe. Sai in ka tashi kawowa
Sai kai Fatiha ba sura.
sai kai fatiha, dan an ce ba ramawa ake ba, cikawa ake.
Ba haka Ba haka ake ba, ba haka ake ba. Can aka ce abin da aka tsere wa mamu zai yi abin da misalin zai kawo abin da misalin abin da limamin sai yi. Amma ko da karatun bayyana ne, sai liman ya karanta surar da baka iya ba fa, sai ka karanta wacce ka iya kai kuma, tunda Allah ya ce faqra ma tayassara min alquran, ko karanta duk abin da ya sauƙaƙa a gare ku daga alqur'ani, a cikin sallah ne ko ba a sallah ba.
Iya. Na'am.
Na'am.
So, Allah ya taimaka.
Wannan shi ne.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, mace mai jinin al'ada za ta iya karanta Ƙur'ani, amma Ƙur'ani a waya?
Eh, akwai maganganun malamai. Malam mai akaradi dai, Malam Abdulrahman mai akaradi ya ce wa qira'atuha ja'izatu. Karatunta ya halatta saboda gudun kuɓucewar hadda.
Na'am.
Misali a ce tana makaranta, ana musu darasi, akwai ranar da za su je su kawo haddar wannan karatu. To in ta zanna zaman kwanaki 5 ko 6 na wannan tsawon zaman jinin al'ada, to ta in ba ta bitar wajen, ranar da ta zo ba da wurin ba zai yi ba, sai wurin ya zube. To don haka aka ce wa qira'atuha ja'izatu. Ta ɗauki alƙur'anin ne dai aka ce ba zai yiwu ba. Amma ta karanta juz'i ko a waya babu wani laifi a kanta. Ko kuma ta haddace ta riƙa yin tilawa, ba wani laifi a kanta.
Na'am. Wala. Na'am.
Wannan shi ne.
So Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya na gaba daga Abdulbasit Umar.
Na'am.
Ya ce malam, ya hukuncin cin bashin misali kamar MTN yake, ya halasta ko kuwa bai halasta ba?
A waya?
Eh, saboda misalin ka ci bashi, in ka zo ba da, in ka ci na 200, su in za su baka 180 ne, a lokacin za su zari ₦20.
Eh.
In ka zo ya zama 200, amma in ka zo biya kai kuma ɗari biyun za ka cika.
Eh, tunda ɗari biyu su. Eh, ya zama akwai riba, babu kyau.
Na'am.
Yau.
Na'am.
Riba ne. Duk bashin da wala ya juzu abin salfu ya jirru munfa'atan. Baya halatta mutum ya ba da bashin da zai jawo amfani a kansa. Duk bashin da mai risala haka ya faɗa.
Na'am.
Duk bashin da in mai bashin ya bayar akwai wani amfani da zai zo masa na rayuwar duniya, to ba wannan bashin bai halatta ba. Shine.
Na'am.
Bai halatta ba.
Na'am. To misali wanda suke na POS fa, hukuncin POS shi ma in ka zo in ka zo cire kuɗi, misali za ka cire 5,000, in ka ba su katin za a ce ma a cire charges a ciki, in ka zo cirewa sai su ƙara cire ₦100 a cikin kuɗin ka sai su baka.
Ya yake shi kuma? To sun nuna cewa aikin kuɗi suke, za ka biya wannan kuɗin a fitar maka da kuɗin?
Na'am.
Shikenan. Sai ka ce eh, sai a fitar maka, a ɗauki abin da za a ɗauka na wannan sana'a ce.
Na'am.
Yau.
To mai bashin masu cin bashin MTN sai a kula.
Shi ne bashin MTN wannan kuma tun dai da zai akwai ɗan wani abin nan da za su rage.
Na'am.
To haramun ne gaskiya a musulunci.
Na'am.
Yau.
Sai kuma mai tambaya ta gaba ta ce malam, me hukuncin sanya sutura a ɗaki? An sitara a ɗaki an ce babu kyau. To yanzu da aka zamanantar da shi fa?
Satara irin abin da labulen da yake kewayewa ɗin nan. Eh, to gaskiya ni ban san laifinsa ba.
Na'am.
Eh, gaskiya ban san laifinsa ba.
Na'am. To sai ta ce.
Amma malamai dama a matsalar aure suka ce yana daga cikin abin da za a ce mata ta ci sadakin miji irka'u suturi.
Na'am.
Kaga wannan satara, sake wannan satarar ta kewaye daga shi sai ita. To abin da ta faɗa shi za a yi amfani da shi. In ta ce ai ya sadu da ita, za a ce yayi haka ne, musamman ma a ce gidansa ne ba gidanta ba.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. Sai mai tambaya ta gaba ya ce malam, a wancan satin na ji ka yi jawabi akan ana do tada iƙama ake faɗa, amma dai ya ce kiran sallah, tada iƙama, misali ai ka ce an je ashhadu an la ilaha illallah, wanda suke cikin masallaci su amsa, sun ce ka ce kuskure ne.
Na'am.
To shin me zan ce idan Ana tada iƙama a cikin sallah.
Iqama ba a cewa komai.
Na'am.
Wasu sun kaman cikin fiqhus sunna an ce in an zo qad qamatis sala shine zaka ce aqama hallahu wa adamaha.
Na'am. Na'am.
Kawai shine abin da na gani kenan.
Na'am.
Yawwa.
To shiru dai zai yi kenan
Yawwa, shiru zaka yi ka shaurari mai iqama kawai ya gama iqama.
Na'am.
Amma mai kiran sallah, annabi ya ce idza sami'tumun nidaa faqulu kama yaqulu al mu'azzin.
Dan ana
In kun ji kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa.
Na'am.
Sai ya ce illa hayya alataini, amma banda hayya alal sala da hayya alal fala.
Na'am.
Hayya alal sala zaka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya alal falah zaka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Wannan shine. Sauran kuma Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka faɗa. La ilaha illallah, kai ma iya nan zaka faɗa, sai ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma zuwa ƙarshe.
Na'am.
Wannan shine.
Dan shi anan din ma ba a cikin jawaban nasa ya ce an cewa da hula sharika lahu.
Wannan mutane ne suke faɗa, babu shi a rubuce.
Na'am.
Yawwa, dama an kana so ka gane masallaci akwai bid'a, to irin masu faɗan irin wannan su ne.
Na'am.
Yawwa.
To malam, sai mai tambaya ta gaba daga Amina Shamsu.
Na'am.
Malam ta ce, malam, maza an ce su yi musabaha da hannu. To mu mata ya halatta mu daga gaisa mu ma kaman yadda maza suke a tsakaninsu ko kuma ya Zami?
Kwarai da gaske. Za ta iya gaisawa da abokiyarta hannu da hannu, za ta gaisa da mahaifiyarta hannu da hannu, kamar yadda za ta iya gaisawa da babanta hannu da hannu.
Na'am.
Ba damuwa.
Na'am. To da fatan Amina Shamsu ta ji amsanta. Sai mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Allah ya taimake mu.
Malam, dan Allah a min cikakken bayani.
Na'am.
An ce annabi ya koyar da komai a rayuwa. Yaya sallar annabi take? Yaya alwalar annabi take? Yaya annabi ya koyar da mu neman aure? A tashi lafiya, daga Garba Sani.
Kowanne yana nan a rubuce, sai a je makaranta don bayani ne mai tsawo.
Na'am.
Sallar manzon Allah sallallahu alaihi Alwalar manzon Allah, hatta sahabbai in ka zo ka tambaye su ya annabi yake alwala, ba za su ce yana wanke hannun dama iya idan hannu sau uku, ya wanke na hagun iya idan hannu sau uku, ya kurkura baki sau uku, ya sheƙa ruwa a hanci ya face sau uku, ya wanke fuskarsa sau uku, ya wanke dantsansa zuwa gwiwar hannu sau uku tare da tsefe yatsa a wankewar farko.
Alaihi. Na'am. Na'am.
Na hagun ma zai wanke sau uku amma tare da tsefe yatsa a wankewar farko. Zai shafi kayinsa daga iya mafitar gashi zuwa ƙarshen ƙeya, ya sake dawowa da hannunsa zuwa inda ya fara. Sai kuma annabi zai wanke ƙafarsa ta dama da tare da tsefe yatsunta, zai wanke ƙafar hagu tare da tsefe yatsunsa. To in sahabi ne sai ya ce ka kawo ruwa a buta.
Na'am.
In ka kawo ruwa a buta, zai ce ka riƙa ganin abin da nake yi. Sai ya gama alwalar kaf, sai ya ce kaga yadda na yi? In ka ce eh, sai ya ce to je ka, haka na ga annabi ya yi.
Na'am.
Wannan koyarwa practical ake cewa da turanci ko?
Practical.
Yau to akwai aikatawa, faɗar abin da baki ka gaya wa mai ganewa ya gane. In bai gane ba, to lalle ne a kawo ruwa ya yi kai alwalar ya gani.
Sai practical. Na'am.
Wannan shi ne.
Na'am.
Ai kaga yanzu kamar a ka'idar koyar da yara a primary, hatta taimama akwai ka'idar ka koya wa yara taimama yadda ake yin ta akan ƙasa. Alwalar ma za a kawo ruwa kai alwalar su gani da shauransu.
Koya. Na'am.
To ba sai lalle yara ba. Duk wanda kake ganin ka masa bayani da baki ba zai gane ba, to a kawo abin aikin kai aikin ya gani.
Na'am.
Sannan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle an ce mi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafita a gare mu. To annabi in ya zo sallah, bayan ya yi an yi iƙama ya kabbara, yana karanta doguwar sura musamman a sallar asuba.
Na'am.
Yana karanta doguwar sura a sallar azhar. A sallar la'asar yana yin taƙaitacciyar sura. A sallar abin magariba yana karanta taƙaitacciyar sura.
Na'am.
A sallar isha yana ƙarawa, ba doguwa ainin ba, ba gajeriya ainin ba. Wannan kuma duk malaman fiqhu haka suka kawo mana, kamar mai ishma abin akaradi, kamar mai Izziya da risala, duk sun kawo wannan bayani din.
Na'am.
Sannan wajen ruku'un annabi, yana ruku'u kamar a karanta subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi kamar sau 15 a taƙaice.
Na'am.
Haka kuma in a sallar nafilar dare ce, yana karanta subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi ya kai sau 50. To kaga ba a tsananta Cewa sai an yi daidai da irin yadda ya yi ba. In ka kama gwiwa ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ko da sau uku. In ka faɗa sau uku da nutsuwa, nutsuwarka ta isa a cikin ruku'u, babu laifi. Haka in ka ɗago, sami Allahu liman hamidahu hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fihi, tukunna sai ka je sujjada. In ka sujjada ka ɗauko ka ɗago, Allahumma aghfirli warhamni warzuqni wahdini wa'afini, ka sake komawa sujjada dan a riƙa samun nutsuwa, rarrabewa tsakanin sujjadar farko da ta biyu. To in kai sallah a haka, wannan ita ce kayi koyi da irin sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace.
Na'am. To sai kuma ta ƙarshen da ya ce, ya Annabi ya koyar mai neman aure?
Neman aure, Annabi ya karantar mai neman aure baya fara magana da matar da yake so ya aura sai ya nemi izinin iyayenta. In ya ganta ya tambaya, wannan yar waye ko wannan yar gidan su waye? Sai aka ce ai yar gidan wane ce ko kanwar su wane ce. Sai ka ce to alhamdulillah, sai ka shiru. Tunda Annabi ya ce a ɓoye neman aure. Kar ka ce to amma zan aika gidansu, a ba ruwanka da wannan, kai shiru kawai. Sai ka je ka samu mahaifinka ko ƙanin mahaifinka ko wan mahaifinka ko wani mai fuska daga cikin jama'ar musulmi da ka gamsu da shi, zai iya isarwa da saƙonka. Sai ka tura shi, ka je ka ce ya nema maka izinin kana so kai magana da yar gidan da ake ci, yar gidan wane, yar gidan mai wannan gidan wacce ake cewa wance. Lokacin da ya je a matsayin mustahabi, ya salama, mai gida ya fito, sai ya karanta ayoyi ko biyu wanda suke magana akan aure, sai ya karanta hadisai ko biyu a cikin hadisan da suke magana akan aure. Sai ya ce bayan haka, abin da ke tafe da ni, akwai wani yaron mu sunansa wane, ka san shi? A'a, ban san shi ba. Eh, na san shi. Mai sana'a kaza? Eh, na san shi. To ya ce in ba wani ya riga shi ba ko ba a yi wa wani alkawari ba, yarinyar gidanka mai suna wance ya ce yana so a bashi izinin magana da ita. Uban yarinya shi ma in ya karantu da sunna, shi ma sai dan karanta wani abu daga ayar aure, ya karanta wani abu daga hadisin aure, ya ce to na yi farin ciki ƙwarai, na yi wa Allah godiya tun da har aka turo ka, ka zo ka tambaye ni izini game da a muharramar da take gidana. To na gode wa Allah, kuma kamar yadda dai ka zo don shi, in dai ka gamsu da shi, addininsa da ɗabi'arsa, to ni kuma na gamsu da kai, zan iya ba shi dama ya zo ya neme ta. Wannan shine tsarin da ake bi. In mutum ya duba cikin Munhajul Muslim akwai wannan magana, a cikin Risala a cikin akwai wannan magana, akwai a Askari, yawancin littattafan fiqh duk sun kawo. Saboda haka wannan shine neman aure na sunna. Amma sai da ka gama hira da ita, an yi menene, an yi kaza kaza, an tsaya a can, an tsugunna a can, sai kuma ka ce a nema ma izini. To wancan magana ta baya fa da kai da ita? Kuma ba a zuwa da aboki wajen matar da ake nema da aure. A musulunci bai yarda ba. Kai ma mai muku tasar ne ya ce wa yajuzun nazaru bi iradatin nikahi, ya halatta mutum ya kallaci mata da nufin zai aure ta, wanda ka kawo shi, shi kuma da wanda dalili zai ganta? Babu. Saboda haka wannan bidiya ake cewa wannan shi ma akan neman auren. Saboda haka a taƙaice wannan shine neman aure na sunna. Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya Allah. Sai mai tambaya na kusa da ƙarshe.
Na'am.
Ya ce malam, ni ne mahaifina da ya rasu, amma dai da aka zo wankan gawansa an yi na shiga a wanke da ni, gaskiya ni ba zan iya ba kuma ban shiga ba. To bayan kuma rasuwan sai nake ganin abu, malam, na yi kuskure kuma ban yi ba?
To ai ba wani damuwa, abin da kake ganin baka iya ba kuma da ya kamata ka iya. Domin ba cewa aka ce sai malam wane ne kawai zai wanki gawa ba, ko sai hajiya wance ko malama wance ita za ta riƙa wankan mata ba. A'a, aiki ne mai ladan gaske. Annabi ya ce duk wanda aka yi wankan gawa da shi yana da lada kamar girman dutsen Uhudu. Duk wanda aka yi sallar gawa da shi yana da lada kamar girman dutsen Uhudu. Duk wanda aka je makabarta da shi yana da lada kamar girman dutsen Uhudu. Ƙaramin aiki ne wannan? Babban aiki ne. Saboda haka amma sai mutane suna tsoron gawa a al'ada, a gargajiyance, kamar za ta iya yin wani tasiri akan mai rai.
Abin da za ta iya yi. Saboda haka a koyi wannan, amma ba a yadda ka je ka tsaya ka ga yadda ake yi ba. Ka je ka ce bari in tsaya in ga yadda ake wankan gawa, musulunci bai yadda ba. Mai wankan gawar ma ana son amincacce wanda duk abin da ya gani a jikin wannan gawar ba zai bai kowa labari ba har ya mutu. Allah yakan canza halittar mutum ko don wata rahama da ya yi masa, ko kuma don wani halin azaba da yake alamar azaba tare da shi. To duk abin da ka gani na wata alama, kar ka yi magana kan. Wani kuma za ka ga kamar murmushi ma yake, wani kuma kamar barci yake yanzu yanzu, wani kuma baki ma a buɗe, to sai an haɗa baki an rufe. Wani kuma ido a buɗe, to sai aka ce a riƙa rumtsewa idon. To wannan kuma runtse ido ana yin sa ne ma tun kafin ma a zo wajen wanka, tun daga inda mutum ya mutu. To wannan dai sai ba za a ce ya yi wa Allah laifi ba don saboda bai je wajen wannan wankan ba, amma ina ba shi shawara zuwa gaba in an ce a je, to ya daure ya je, domin aiki lada ne wanda bai kamata ya sake wannan ladan ya kubuce masa ba. In bai je ba, akwai wani aikin da zai samu kamar girman dutsen shirma? Dutsen shirma ba aka samu lada kamar sa ba, balle dutsen Uhudu.
Gaskiya ne.
Yawa, to saboda haka.
So sai mai tambaya na ƙarshe ce, malam, wai da gaske ne kiran sallah a cikin masallaci kuskure ne?
A ba kuskure ba ne. Ga sallar suriya, sallar dare mai ruwa mai duhu, ana haɗa magariba da isha. To kiran sallar magaribar a waje ake yi a daidai da lokacin da aka san ana kira yau da kullum. Amma ba za a shiga sallar ba sai an ɗan jima jim haka. To sai kuma a shiga sallar, a sallaci magariba, sai kuma mai kiran sallah ya yi kiran sallah a cikin masallacin, amma ƙasa ƙasa, ba sai ya ɗaga sauti kamar yadda ake ɗaga sauti a waje ba. To shikenan sai a sallaci isha. Da babu, ba za a ce a yi haka ba.
To muna malam barka da zuwa. Da wannan muka zo ƙarshen shirin amsoshin tambayoyin na wannan satin, sai kuma sati idan Allah ya kai.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda na dace da sunna a wannan amsoshi, Allah ya bani lada tare da ni da masu shaurare baki ɗaya. Abinda kuma na kuskure, to ni fa dama ba malami ba ne, ɗalibi ne. Ina fatan Allah ya mun yafiya, ya mun afuwa. Ba buri na in ɗora al'ummar annabi akan kuskure ba. Amma gwargwadon abin da Allah ya sa na sani shi nake faɗa. Amma kuma a cikin abin da na sani ɗin ma na kuskure wa fahimta, dan duk za ta iya yiwuwa. To ina neman gafarar Allah akan wannan, kuma ina ba wa 'yan uwa haƙuri, su yi haƙuri da yadda suka ji amsar. Babu laifi in ka yi tambaya ka ji baka fahimta ba, ka sake yiwuwa a wani lokaci da wata sigar ko da wannan sigar. Insha Allah la'alla ko kila a bayan wayansu malamai sun ƙara min fikira a kayan wani abu, to shikenan sai a samu warkuwa. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.